Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 25 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa yau ne ranar da ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa DGI ta ware domin wayar da kan jama'a 'yan ƙasa akan muhimmancin da ke akwai na kowane ɗan Nijar ya riƙa biyan harajin da doka ta ɗora masa ko ta tilasta masa ya biya. Dangance da wannan rana, Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi, tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya jagoranci wannan muhimmin taro. A cikin jawabin da ya yi, shugaban ma'aikatar karɓar harajin ta ƙasa DGI, Abdurrahman Malam Salai, ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan muhimmancin biyan haraji ga kowane ɗan ƙasa. Yana mai cewa kuɗaɗen da ma'aikatar suke tattarawa da su ne gwamnatin ke amfani domin gudanar da waɗansu ayyukan ginin ƙasa. Haka zalika yana da matuƙar muhimmanci, in ji shi, kowane ɗan ƙasa ya zamanto ɗan kasuwa ne ko kuma duk dai harajin da ya rataya a wuyansa, to ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da doka ta ɗora masa. Yin haka shine kishin ƙasa, yin haka shine dattako, in ji Abdurrahman Malam Sale. Ta haka ne ya tabbatar da cewa shekara ta 2024 da ta gabata, ma'aikatar karɓar harajin ta ƙasa ta yi ƙoƙarin tattara kudade miliyar 685 da kuma miliyan 773 na sefa, waɗanda ba shakka ma'aikatar ta tattara domin amfanin ayyukan ginin ƙasar nan. Lokacin da yake nashi jawabi da yake wakiltar cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasa, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan ya yi kira ga 'yan kasuwa kowane ya riƙa bi ka'in da na'in yana biyan ire-iren harajin da ya zamanto na biyan ƙasa ne, wato haƙƙin ƙasa ne, in ji mataimakin shugaban cibiyar 'yan kasuwan. Daga nasu ɓangare, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi, tattalin arziki, ya yaba ma ma'aikata ta karɓa haraji ta ƙasa DGI dangane da ƙoƙarin da ta yi ko take yi wajen tattara kuɗaɗen da ya zamanto haƙƙin ƙasa ne a matsayin haraji. Ta haka ne yaba musu dangane da irin kuɗaɗen da suka samu tattarawa a shekara ta 2024. Kana kuma ya yi kira gare su da su fito da sabbin hikimomi ko sabbin fasa'o'i na bi ka'in da na'in domin karɓar duk wani harajin da ya zamanto na ƙasa ne daga wajen jama'a, saboda kamar yadda Bature ke cewa, muddin aka lafta ma mutum haraji sosai, to fa a ƙarshen ta za a wayi gari ba tare da an karɓi ko da kalilan ba, kamar yadda Baturen ke cewa, "Trop d'impôt tue l'impôt", in ji Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Dabra da kasuwar baje kolin albarkatun noma da na kiwo da aka soma tun ranar Asabar ɗin da ta gabata a nan birnin Yamai, a ranar yau ministan noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya jagoranci wani taro da ya haɗa shugabannin ƙungiyoyin manoma da na makiyaya, inda suka yi nazari akan yadda za a yi a ba nono ko madara ta dabbobinmu na gida darajar gaske, ta yadda jama'a za su riƙa amfani da shi yadda ya kamata. To amma domin jin ƙarin bayani dangane da wannan zance, wannan magana, ga shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin manoma da makiyaya Ropen, Amadu Halidu.
Wannan taron, dalilin yin shi yau shine, in ka Nura mun sa kamar gari na nono, Village du lait. In ka diba, nono ne namu na gargajiya na dabbobinmu na Niger shine aka wallafa nan ne. Wannan zaman zama ne na mu ba jagororinmu, hukumominmu, ministanmu na kiwo da noma, mu ba shi wannan takarda ta koke-koke, duka abun da mazamna karkara masu unhani da nono, masu sarrafa nono, masu yin nono, duka wannan matsalolin suna ciki. Kenan gudunmuwa ce wadda za mu kawo ga gwamnati, wanda muka son a ɗoka a yi aiki da shi domin mazamna karkara su samu yalwa a cikin ayyukansu. Kenan kuma mun tabbatar da cewa gwamnatinmu na yanzu, a tun da muka fara ana sauraren mu, kuma muna tabbatar da cewa gwamnatinmu za su ci gaba da sauraren mu, za su ba mu dama cewa za a ɗauki ƙuduran nan, domin nono wannan na gari shi ya yi yawa, shi ne ake kawowa. Muna son ya kasance an ba nonon mu daraja na ƙasa. Abin da zai ba mu ƙarhi kuma ya ƙara ba mu ƙarhi, gwamnatin mu CNSP sun ɗauki ƙudurin cewa a harshen Turance souveraineté alimentaire. Kenan mu za mu ci da kanmu, za Ayyukan da za mu ci da kanmu, mu yi tsaye da kanmu, mu yi tsaye da cinanmu. Kenan mu dama babban gurin mu ne, kuma cikin shi muke, kuma insha Allah shine babban gudunmuwan mu ga wagga hukuma. Kuma tunda ta buɗa muna hannu ta ce bismillah, to alhamdulillah, muna fata cewa kamar yadda kun ka gani nan, namiji da mace, babba da yaro, babu wanda ba ku gani ba nan ne. Kuma kowane gurin shi menene? Ya zamanto an samu ci gaba, an samu nonon mu ya yalwanta, an same shi ko ina, kuma ya kasance a bisan tabulolin mayan nan mahukumta da duka masu hannu da shuni ba mu son a ga wata madara in ba madaran mu ba, ta shanun mu, ta ƙasan mu, ta dabbobin mu ko ta raƙuman mu. Shi muke kokowa. Kuma muna son a kaman orphelinat inda ake ba da gidan marayu haka, ya zamanto nono ne namu ake kai musu, a bar kai musu nono wanda ba a san tushen shi ba. Kenan shine babban gurin mu, shine babban plaidoyer mu. Kuma muna fatan shugaban kasa zai saurare mu da babban baki, kuma yana saurare mu. Kuma muna fata cewa mu samu haɗuwa da shi, mu bashi babban kudura, gurin da mun ka sa gaba bisa ga abin da ya shahi duka matsalar mazamna karkara, bisa ga yanda za su yi nonon su shi riƙe su. Don kana kiyo ya zamanto nonon ka bai riƙe ka, baka san yadda haka sai da shi ba. Kenan tare da mahukuntanmu za mu hiddo hanyoyi waɗanda mazamni karkara mai kiyo ya ci unhanin nonon shi.
Ni Bubakar Musa nake, na président na Kapan. Mu tsarin da muka sa cewa muka mu da matsayinmu na ƙungiyoyin makaya za mu ƙoƙari na mu kawo makayanmu su maido hankalinsu su sa nono ya hito kuma ya zama to gashi. Sannan kuma wancan wanda su kuma aka sa aka tsara ta IPL, su kuma su tattaro shi, su sarrafa shi, kuma su yi ƙoƙari na su sa su waye hankalin al'umma na shan nono na yahi lahiya, kuma yahi zama kokowa na incin ƙasa na Nijar. Saboda in muka koma ko nono wanda mu muna cewa Nijar ana kiwo, kowa yana kiwo, kuma ya zama to nono ma sai an kawo muna. Wannan yana cikin abin da muke cewa incin kai ya kubce. Kenan in ana son incin kai dole za a
Kuna shirye su ba ƙasar Nijar nono gaba ɗaya? Kuna iya wadatar da ƙasar Nijar
zuwa gaba? Haka ne a gurin mu in Allah ya so ya.
To wani ɓangare ma, a ɗazu-ɗazun nan ne muka samu labarin cewa an kammala wannan kasuwar baje kolin ta albarkatun noma da na kiwo Sahel Nijar ta shekarar bana 2025. Ga kuma ƙarin bayanin da wakiliyar Muzula Hagambo ta haɗa muna dangane da ire-iren abubuwan da ta tattaro a wajen wannan kasuwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar da kuke gani, ga muna a kasuwar baza koli da take gudana a nan Palais des Sports, inda al'ummar Nijar na kowane ɓangare suka kawo kayayyakin da suke sarrafawa da hannu. Kamar inda kuke gani, ga muna a nan tare da wani ɗan taliki da ya kawo mashin da ake sussuke ɗiyan guna. Kamar da za ku ji ta bakin shi, inda 'yan magana sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam, bismillah.
Sunana Hassan Malam Shehu, na zo daga jiha Maradi, kuma musamman ma daga Age. Don ko mun zo mu ma mu kawo irin bakin husa da muka iya. Shine muka yi tunanin ga dukiyar Nijar ƙasa zube, guna ana iya mai da ita, sai muka fara tunanin cewa dole sai an samu abin da za a sussuka ta. Kenan shi ne muka kirkiro mashin mai sussuka ta. An ta sussuka ta kamar yadda ake sussuka hatsi, ake soyan hatsi, haka take sulhu hatsi, take sulhu guna. An ta sulhu za a hudda kwalwak, an aka hudda kuda kuma sai a koma a ta zama kamar gyala, yan sai a yi mai, a yi mai, a yi kulikulinta duka a hudda. Kenan kaga musamman ga manta nan wanga, in aka riga aka sura ta shine man ake samun manta yi. Kuma mun fahimta cewa dukiya ce ga ta ko ina a Nijar a zubde barkatak. Kenan yau in Allah kuma an gwamnati ya kama da al'umma gaba da, muna tunanin wannan man da ake amu da hosan digin shi, insha Allah muna iya yau mu tsaida shi insha Allah. Bayan guna yanzu an ka ɗauki kamar suka baiwa duka ana surwa su ɗiyan ka baiwa a yi agusi. Eh, akwai ma guna ita ma na ake ce mata agushin musamman, ita ma tana yi sulhu ita a yi agushin da ita, kuma duka a ba da mai. Kuma kingin tarikicen na guna, bayan man da za da a samu kuli-kuli da dama mu ba kasuwa muka zo mun kawo mu nuna abin da husa da muka yi. En 2008 ni na samu ga foire, ni na samu premier prix na avec une batteuse multifonctionnelle. En 2014 na dawo le premier salon organisé, nan ma ni na samu premier prix da wani injina na kawo na ɓare ɗiyan aduwa. 2015 ban zo ba, amma yara na sun zo, su ma sun samu premier prix da man manya kwa l'huile de lozai. Kenan gaskiya kuma alhamdulillah muna ganin Abubuwa sannu sannu dai an mun sa kai muna iya yi mu.
Yau kwana na shidda ne. Yau sixième jour ne, kuma yau ne clôture kin. Zaman banza baya yi. Kenan a mai da himma, a koma gida, a koma gida a yi aiki. Akwai abubuwa da dama wanda c'est plus riche, kamar sun yi, me ake cewa, suna da abin nan inganci sosai, voilà, hiye ga wa'ancan wanda muke abin nan muke ta gudu baya gare su.
To, ga nan dai kayan abinci ne muka kawo wanda ake yi da hatsi da masara da shinkafa da dawa. Eh, mu ke sarrafa shi. A sina alhamdulillah muna samun kasuwa tunda mu mun daɗe muna yi, ba shiga ta ta farko ba ne Sahel. Eh, alhamdulillah. To lalle dai kai wanga lokaci mace ta zamna ta rungume hannuwanta ba yi ba ne. Kenan kowace mace ta kokarta ta samu abin da ta samu na aikin hannu. Ba ko sai wanga aiki na sarrafa ba, ko ka tai kasuwa ka so wani abu ka saida ma unhwani ne, dan unhwanin kanka da na yara, ba sai mai gida ya zo ba an mace mishi wuri.
Mun zo mu yi exposé produit mu local wanda ana ke mishi sirop, jus concentré, wanda mutum shi na iya doka ya sa ruwa ya sha. Kamar da wanda mun ka sani na Turai da ana tura muna, mun gani bai gyara mu wajen lahiyar mu, kuma da wajen économie mu bai gyara. Yanzu mu matasa mun gani mu doka kaya na produit local kamar na gingembre da tamarin da menthe, mu dokan su mu yi transformant su pour que ya zama lemahari wanda mutum shi na sa ruwa ya sha. Yanzu lemahari da mun yi shi, muna so mutane su sa shi cin wuri da akwai sanyi, da akwai shi wurin sanyi bai bata, kuma shi na gyara shi na mutane. Mun gan cira da wanda président ya muna, cira da yake kowa da kowa ya tashi ya yi aiki, ko mutum shi na da diplôme kai ya kwana ya tashi, comme ça Niger muna gina shi tare.
Sunana Alhaji Isu Mai Zama. Lalle mun ga abubuwa masu ƙayatarsuwa. Mun ga abubuwa masu ƙayatarsuwa, kuma sai mu ce kamar abin da an kai saboda shi a nuna ƙarhin manoma da ƙarhin masu sarrafa da ƙarhin dubaru waɗanda ya kamata su zamanto kaya na ci gaba na ƙasa. Kuma waɗanda sun ka taso daga noma har sarrafawa har kama saloli na saida. Lalle mun ga abubuwa masu ƙayatarsuwa, kuma mun ga ci gaba sosai na ƙasanmu bisa ga waɗannan ayyuka. Eh, ƙwarai akwai bambanci tun da ganin ayyuka tun daga na manoma an ga ayyuka akwai tsari da ya shiga, kuma akwai abin da ake ce ma kamar prise de conscience na manoma na sun yarda da aikinsu kuma sun ba aikinsu gaskiya suna yi. Kenan kun gani akwai kama ta shugabannu, tunda ko manomi na yi shina son yi, in kamar mai gidan shi mai kama shi gwada mishi hanya bai kama ba, kenan ba su iya prise de conscience. Amma yanzu duk ayyukan da abubuwan da an ka kawo da mun ka gani, mun gani lalle manoma sun sa himma sun yi shi sosai, kuma masu sarrafa sun yarda da shi, su ma sun sa himma kuma sun sarrafa shi sosai. Nan da lokaci kaɗan muna iya cin gashin kanmu, tunda ya zamanto noma in ya zamanto a yi shi ga damana, a yi shi ga rani, tunda duka manoma duka sun gane wannan. Kenan manomi ba da ya ƙara noman damana ba zai naɗiya shi ta gaba. Akwai noman rani, kuma akwai abubuwa masu ƙayatarsuwa da kuma abubuwa da shugabanni sun kashin kiɗa waɗanda aka iya yin wannan noman rani. Kenan kun gani za a noma shekara bisa shekara.
Ni suna na dai Abu Gwanda, na to daga région kin Maradi, na to da kilishi variété variété. To alhamdulillah, mu dai Sahel sai mu ce mun gode Allah, tunda bakin gwargwado dai mun kayan mu sun kare. To alhamdulillah, ni dai wannan Sahel na kai wajen Sahel mata kai wajen wuce mun tayi mun ga édition ina zuwa kanta. Insha Allah tun aka fara ina zuwa kanta. Ina zuwa da kilishi kala kala. Ina gama shi da digadigin riɗi da aya. Kenan kayan Nijar ne. Ina gama da gujiya, ina yin shi simple, kenan wajen kala biyar nake, kuma duka kayan Nijar ne. Kuma da izinin Allah muna huta da su waje insha Allah, da kusan nan ga muna zuwa Mali, Burkina, Abidjan, Cote d'Ivoire, duka muna zuwa kinsu ne. Alhamdulillah, gaskiya wannan kayan muka kwasar kinsu insha Allah da za su ci kala guda ba su yi komai Allah ra.
Muke yanzu mun koma kuma kasuwanci ya shiga tsakaninmu da wannan kin mun kawo kuma iruwa su lizar duk mun saida. Yau mu kiran da gare mu ga magabata namu a kama mu noma.
Ita ce tushen arziki. Duk ƙasar da ake noma za a samu alheri ciki. Kenan noman na ita ya kamata a kama. Mun yi sauƙi ga kayayyakin da muka kawo tunda mun rage bisan su, shine yasa muka samu sauƙin. Shi yasa yanzu mun koma kan azumi mun samu kuma dewa na kayan ligim da za mu turo ma mutane nan. Sun samu, mun rage musu kuma mun samu hulɗa da su.
Kamar yadda kuke gani, ga muna a Palais des Sports inda ake gudanar da shagulgulan rihe kasuwar baza koli ta Sahel Niger, wadda masha Allah bana kai an ga sauyi sosai. 'Yan kasuwa da kansu suna godiya da fara'a. Masha Allah, sai kuma baɗi idan Allah ya kai mu da rai da lahiya. Bana kasuwar ta zo ƙarshe ta shekara 2025 da sunan kuma magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. 'Yan kasuwa sun yi godiya sarai da aka ba su wannan dama ta kawo kayayyakinsu.
A ci gaba da yi ma ƙasa addu'o'i da ake yi daga wannan wuri zuwa wancan, a jihar Maradi magabata na gwamnatin na gargajiya na ƙananan hukumomin Gidan Amumun da Atantane da ke cikin gunduma Mai sun gudanar da sabka ta Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga rahotannin da wakiliyarmu na Hadiza Labo ta aiko mana daga can Maradi.
Kamar yadda ya zama wajibi a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar na yin addu'o'i da karatun Alkur'ani har da yin alkunutu. Ƙaramar barikin Gidan Amumun da ke a cikin gundumar Mai ba a bar su a baya ba, inda magabatan ƙaramar barikin ta Gidan Amumun suka gayyato malamai magada annabawa tare da kuma magabatan gundumar ta Mayahi da al'umma musulmi don karatun Alkur'ani da addu'o'i tare da yin alkunutu a cikin masallacin Juma'a da aka gyara na garin Gidan Amumun.
A ci gaba da a yi ma ƙasa addu'a duk inda an kai sallah. Wannan dai abu ne wanda an ka saba mai muna son a ƙara, a yi ta ƙara addu'an nan. Allah ya kawo muna kwanciyar hankali da zama lahiya. Allah ya tsare muna ƙasanmu. Allah ya tsare muna jagororinmu. Allah ya kawo muna kwanciyar hankali da walwala.
Bayan wannan jawabi na wakilin al'umma, mai martaba Sarkin Mayahi Dr. Isa Gado Sabo, bayan godiya ga magabata da malumai bisa ƙoƙarin da aka yi, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Cikin nan da 'yan kwanaki za mu shiga cikin wata mai alhurma, watan azumi. To ya kamata mu mai da himma ko ina mu yi ta addu'a. Muna son kowane masallacin nan akalla a yi sabka Ƙur'ani ko da guda ce, ba don kuma saboda ƙasa. Za mu ci gaba da wannan addu'o'in kuma mu ci gaba da hidda hakki na ƙasa. Me hakki na ƙasa? Ka kula da gidanka ma in ka yi shi, ka kare lahiyar jama'a, ka kai abin da cuta ma ƙasarka, to ka yi babban jihadi bisa ga wannan.
Gyaran wurare na ibada don neman lada ko ganin ya kamata, kamar masallaci, gidan kewa, makaranta, asibiti da sauransu. Ai sadakatu jariya ce ga wanda Allah ya ba ikon gudanar da haka ga wajen huskar addinin Musulunci, balle ma a wannan lokaci na watan daraja, watan neman lada, watan azumin Ramadan. Kira a nan shine wanda Allah ya ba halin gudanar da wa'annan ayyuka na gyaran ɗaya daga cikinsu zai amfana da lada linkin ba linkin. Wannan karatu na Alkur'ani da addu'o'i ga ƙasa da suka gudana a ƙaramar barikin Atantane da ke a cikin gundumar Mayahi tsari ne da tunani na wakilan al'ummar yankin na ƙaramar barikin Atantane, Ajidan Chef Nuhu Mamman. Wannan taro na karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i ya samu halartar shugaban gundumar Mayahi da mai martaba Sarkin Mayahi Dr. Isa Gado Sabo da ɗumbin al'umma musulmi da suka fito daga sassa daban-daban tare da gurin karanta Alkur'ani da yin addu'o'i don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da kwanciyar hankali, zaman lafiya da kariyar ƙasanmu da al'umma ƙasanmu baki ɗaya, tare da kuma ƙasashe na ƙawance na AES baki ɗaya da al'ummar da ke cikinsu. Nan ne wakilin al'umma na ƙaramar barikin Atantane, Ajidan Chef Nuhu Mamman, ya yi amfani da wannan dama don yin jawabi ga al'umma kamar haka.
Muna fata wannan sabkan Qur'an da aka yi da sallah alƙunutu, Allah ya kare mu na ƙasar mu Niger, Allah ya kare mu na yankin Sahel, Allah ya kare mu na shugabanninmu na yankin Sahel. Muna jinjina ma malamanmu wanda ba su yi ƙasa a gwiwa, dare da rana suna bisa kan roƙon Allah. Muna ƙara gaya musu abin da suke yi su ƙara himma.
Daga nashi ɓangare, mai martaba Sarkin Mayahi Dr. Isa Gado Sabo, a matsayin shi na uban ƙasa, ya yi ƙarin bayani.
Kowa nauyi ta gare mu na tsaron ƙasanmu, kan mu aza aiki ɗaya tak wanda za ya kawo tashi hankali a ƙasanmu. In mu kiyaye wannan, mun kawo ta mu gudunmuwa fuskan tsaron ƙasa. To in muka yi wannan, to insha Allah ƙasarmu za ta ci gaba.
Alhakikan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar na buƙatar addu'o'i har kullum tare da fatan alheri. Ya kamata duk inda 'yan ƙasa suke, a duka cikin lokutan da suke, da su yi ƙoƙari su yi ma magabatan ƙasar nan da kuma ƙasa baki ɗaya addu'a don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa tare da samun ɗumbin nasarori, da roƙon Allah da ya ba magabatanmu damar zartar da muhimman ababen da aka tsaida a wurin babban zaman taro na ƙasa, wanda zai sa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta taka wani babban matsayi a cikin ƙasashe na duniya.
To masu kallon sauraren mu, da waɗannan rahotannin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan kun tarbe mu bi iznillahi. Abdurrahman Malam Sidi na tare da ku domin gabatar muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.